'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta'aliki na akan wayannan kalmomi zai zama kamar haka. Na farko, mu roƙi Allah da abin da Allah ya umarce mu roƙe shi da shi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah ya umarci mu'minai da yin wannan addu'a. To mu dage, mu jajirce, mu yi tsayin daka, mu yi ikhlasi, mu roƙi Allah da wannan lafazi: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Domin duk wanda ya san farkon wa'azin Izala da yadda kuma ya koma yanzu, zai fahimci tabbas Izala ta canza hanya. Don haka akwai buƙatar yin wannan addu'a. Addu'a ta biyu ita ce wata zuwa cikin hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗar: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yana yawan wannan, har ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake yawan yawan wannan addu'a.
Jama'a, a mai da hankali da Allah.
Yake roƙon Allah wanda ke jujjuya zukata ya tabbatar da zuciyarsa, kada ya canza, kada ya baddala, kada ya gayyara. Sai ya gaya mata dalili, ya ce zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah guda biyu, yuqallibuha kaifa yasha. Dukkanin zukatan bayi suna tsakankanin 'yan yatsun Allah biyu, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Yau sai ya ga mutum akan shiriya, gobe ya gan shi akan bata. Yau ya gan shi akan sunna, gobe ya gan shi akan bid'a. Yau ka gan shi akan tauhidi, gobe ka gan shi akan shirka. Sannan ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum zai wayi gari yana mumini, kafin yamma ya zama kafiri. To kirana na farko kenan ga malaman sunna na Afirka gaba ɗaya da mu yawaita roƙon Allah kada mu canza. Abu na biyu, canji, abinda malamai magabata salafu salih suke kira at-talawun. Alamar rashin gaskiya take kawo at-talawun. Yau kana kan wannan kala, gobe ka canza, to alamar rashin gaskiya ce. Mai gaskiya in ya tsaya kan gaskiya, yana nan akan gaskiyar, duk yadda aka buga ba zai karkace ba, yana nan daram. Kyakkyawan misali, rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da wanda suka biyo bayansu, musamman Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Tare da ƙarfin gwamnati da ƙarfin bata da yawan mabannata batattu, amma Imam Ahmad ya ɗore akan aƙidarsa har Allah ya taimaki addini da Imam Ahmad, kamar yadda ya taimaki addini da Abubakar Siddiq lokacin da aka yi ridda, haka ya taimaki addini da Imam Ahmad lokacin da aka samu mihina, aka samu fitinar cewa Alkur'ani makhluki ne. Amma abin da ya shafi abu na uku, Balalau, Kabiru Gombe, wallahi fitina ne ga al'umma. Ku yadda ko kada ku yadda, Balalau, shugaba Balalau, Kabiru Gombe fitina ne ga al'ummar Najeriya da Afirka gaba ɗai. Da wayannan mutane Ba su da malamai rabbaniyi waɗanda suka koyi karatu da tarbiyya a wajensu. Shi yasa suke ta canzawa. Duk wanda ya kalli karatun Kabiru Gombe a da, yanzu ya dawo yana warware shi ɗaya bayan ɗaya. Kabiru Gombe yana da lakcoci nariya, yana da hudubobi nariya, wa'azi mai girgiza mutane, mai tsorata mutane. Amma sai yau gashi Kabiru Gombe ya dawo ya yi sanyi. Ka ji lakcocin Kabiru Gombe game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya fallasa 'yan ɗariƙu, ya tona asirinsu, ya tona asirin shehunansu, ya bayyana da kafircinsu, ya bayyana da bidiyoyinsu, ya bayyana da yaudararsu daban-daban. Amma sai ga Kabiru Gombe fi aka dase bukwa, ga Kabiru Gombe a wuri mai tsarki yana ce ma Ɗahiru Bauchi dattijon arziki a cikin garin Makka a Mashairul Haram. Kabiru Gombe yana yaban Ɗahiru Bauchi. Wannan abun mamaki ne. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hajjin nan da aka yi, heman mu da hema Kabiru Gombe shinge ne kawai tsakaninsu. Sai ga Kabiru Gombe yana yaban wani fitaccen ɗan ɗariƙa, ɗan bidi'a, ya kambama shi, ya yaba shi, ya jinjina mashi, ya shaide shi da ilimi da yaɗa addinin Musulunci, dan kuma ɗariƙa ne. Banan na aka yi wannan. Jama'a, abun bai tsaya nan ba. Warware karatun sunna da Kabiru Gombe ya ta yi a kan bidi'a, abun bai tsaya nan ba. Sai da kai Kabiru Gombe a Najeriya ya kulla alaƙa da Kiristoci. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe da Balalau sun kulla alaƙa da Kiristoci, wanda na yi musu nasiha ta sirri, na kirawo shugaba Balalau, na tunatar da shi Allah, na tsoratar da shi Allah, na nuna masa irin nauyin da ke kansa, na nuna masa wannan cin amana ne. Kuma Kabiru Gombe ya ta wasa da Ƙur'ani, yana jujjuya ma'anonin Alƙur'ani, yana fassara Ƙur'ani ba yadda Allah ya saukar da shi ba, yadda yake nufi ba, dan dai ya kyautata alaƙar su da Kiristoci. Ba abinda shugaba Bala Lau ya ce mani, ya ce ai Allah ma ya yabi Kiristoci. Na ce masa na rantse da Allah, wallahi billahi tallahi, babu inda Allah ya yabi Kiristoci a cikin Alƙur'ani tun daga Fatiha hannasi. Duk wata aya da ta yi magana akan yabo ko jinjinawa ko fada alkhairi kan Kiristoci, to wanda suka musulunta ne, kamar irin su Najashi, irin su Abdullahi bin Salam da ire-irensu. To za ga Allah na jinjina musu, na yabansu. Amma Kirista wanda yake kan addinin Kiristanci, babu inda Allah ya yabe shi. A nan sai da kai shugaba Bala Lau gabango, sai ya shiru, ya ce to malam, ka yi haƙuri, zan haɗa ka da Kabiru Gombe. Karon farko aka sa zaman mu a Abuja, Najeriya, zaman bai yiwu ba. Karo na biyu aka sa zaman mu a Kano, ya ce min domin Kabiru Gombe a Kano yake. A lokacin ni ban sani ba. Ci Kabiru Gombe a Kano yake? Ya ce ƙwarai, ai yanzu ya shekara kusan 20 a Kano. Sannan za mu yi zama a Kano. Ya ce ya yi. Ya ce amma za mu haɗa ka da malaman da kake yi wa raddi. Na ce ba abin da zai hana, Shirye nake. Ya faɗi Bashiru Ali Umar, ya faɗi Farfesa Sani Rijiyar Lemu, ya faɗi Farfesa Mansur Sokoto, ya faɗi wa, ya faɗi wa. Ya ce sun wakilta Farfesa Pakistan ya gayyaci waɗannan malaman a zo a zauna da ni. Zaman da bai yi ba har yanzu kenan. Tafiya ta yi tafiya, sai ga Balalau da Kabiru Gombe zaune da Kiristoci a Abuja ana taro. Kaga wannan zai sa ka ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ana nan sai ga santa an buɗe a cikin Abuja da sunan Kabiru Gombe, wanda wannan santa tana hidima ga Kiristoci. An sa Kabiru Gombe Center for Religious menene menene a Abuja. Ƙungiya santa wadda ke haɗa kan addinai da sunan Kabiru Gombe a cikin garin Abuja. Da kaga daga sunna an koma ana lallashin 'yan bidi'a, ana taro da su, ana nuna masa ƙauna da su. Daga wannan kuma an juya zuwa ga Kiristoci. Yazo yana ba da tarihin zuwan suru, yake yaban Kiristoci, yake yaban Paparoma, yake yaban irin yadda Kiristoci suke hidima ga musulmi. Ya yi magana akan wata asibiti da take karɓar haihuwar mata, irin hidimar da suke wa musulmi. Ya je yabi Kiristoci, ya zo ya yi ma manzan Allah ƙarya. Wallahi tallahi, Kabiru Gombe ya yi ma manzan Allah ƙarya. Ya ce Kiristoci sun zo masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ibada su yayi, suka ce manzan Allah za su yi ibada, ya za su yi? Ya ce bismillah ku yi a nan. Wai aka yi bautar addinin Kirista a cikin masallacin manzan Allah. Wannan ƙarya ce. To sai ga kuma wannan abin da ya faru a baya. Kafin ga maka wannan da ke da ya magana a kansa, na zo na yi huɗuba a masallacin, irin masallacin da ke sunan masallacin ku, Masjidin Sahaba a garin Gusau. Na yi huɗuba, na ce, na samu huɗuba taken ɗan izala ku yi hattara, kada Kabiru Gombe, kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. Ɗan izala ku yi hattara, kada Balalau da Kabiru Gombe su kai ku su baro. Na ka hujjoji na maganganun Kabiru Gombe akan yaban Kiristoci. Na faɗi irin matakin da na ɗauka na ganawa da Kabiru Gombe domin in masa nasiha, abin ya buwaya. Ban fito da wannan matsalar ba. Na ɗauki alƙalami na yi rubutun littafi, na sa masa suna da Sa'isu Kabiru Gombe fi da'wati ila taqrib al-adyan. Ya zo masallaci na yayi lecture. Yana gama lecture, na ɗauki wannan littafin na nuna masa, ga littafin da na rubuta na maka raddi, ina buƙatar ka karanta sai mu samu lokaci mu zauna mu yi magana. Akwai ɗan agaji a bayansa, sai ya karɓa sai ya miƙa masa. Sai na ce a'a, kai nike so ka rage littafin ɗan kar ka manta. Sai na karɓo daga hannun ɗan agajin ko odali ɗin shi, na ƙara mai masa. Shi ma sai sake mayan ma odali ɗin nashi. Sai ya ce in za ka bani so 1000, so 100 kai, kalmar so 100 amfani da ita, in za ka bani so 100 shi zan ba. Tito da Allah malam, in ka samu dama ka karanta littafin in zo mu zauna. Na sha faɗin wannan alakcoci na. Na bi Kabiru Gombe har Gombe, na je karɓa gayyata wasu 'yan uwa salafawa a Gombe, sai na ji labarin yana Gombe. Na kira cewa ga nan zan zo, bai yadda muka haɗu ba.
To sai ga wannan matsala, ahli sunna da suka yi fice da sunna, suka yi fice da dalili, ƙur'ani ko sunna. Duk ɗan izala ya yi fice da wannan kalmar. Kana faɗin wata magana, kana aikata wani aiki, ɗan izala sai ce maka hujja, ƙur'ani ko hadisi. Sai yau ga shugaba Bala Lau yana kiran taron karanta Alƙur'ani daga dukkanin ƙungiyoyi, har kalmar gargajiya ya furta, masu karatun gargajiya. Ya ce kowa ya zo ya karanta da abin da ya iya. Sannan an tafi su 'yan jarida, 'yan social media sun tafi biyan su domin su kawo dalili. Kamar yadda Malam Baffa ya faɗa, sun yi taro na farko a cibiyarsu ta Abuja, cibiyar ƙungiyar Izala ta Abuja. Suka ƙare da sukar shugaba Malam Sani Jingir. Kun je yana ce masa kamar ɗan wuta, irin wannan dattijo. Kana matsayin yaro, ko da Kabiru Gombe da Bala Lau su masu manyanta, gemun su ne suke yi, suna yi ma gemun su fenti, wanda manzo Allah ya hana wannan. In ma za ka yi ma gemun ka fenti, to yi masa da lalle da katu, amma ku nisanci baki. Duk da akwai saɓani tsakanin malamai, amma magana ingantatta, yi ma gemu wanda ya yi fari irin nawa fentin baki baya halatta, haramun ne. To duk da saɓanin da suke da shi na ƙungiyanci, ai dai babba babba ne. An saba ƙarami ya girmama babba, amma ku ji maganganun suke ta yi. Kuma Bala Lau na ta kambama kan shi, wai wata mata ta kira shi ta ce masa ta ga wani masallaci a wata anguwa a cikin garin Abuja, ana ta lecture, ana ta me ake ce ma abun, launching a kan shi, amma har yanzu ba a gama ba. To shi zai ita za ta gama masallacin. Wai sai ya kira wani makusancin Malam Sani Yahaya Jingir, ya ce masa ga wata mata tana so ta kammala masallacinmu. Yana da kambama kansa da yabon kansa. Ƙarshe wannan lecture da malam ya yi, ko in ce lecture da suka yi ta biyu wadda malam ke faɗa a yanzu, Allah bai sa na samu jinta ba, amma yanzu gashi malam ya yi bayani a kanta. To ƴan uwa ahlus sunna, ku nemi sabati a wajen Allah. Wannan da'awar ba ta neman canza kala. Wannan da'awar ba ƴan yayi ba ce. Da'awa ce wadda idan an fara sai mutuwa. Duk wanda zai mai da da'awa kasuwa, ya dinga kasuwanci da da'awa, ya dinga sassabci da da'awa, ya koma kamar yadda Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu, to wallahi ya gama lalacewa. Kuma alama ce cewa shi ba da gaske ya fara da'awar ba. Ku ji abin da Kabiru Gombe yake yi duk shekara, azumi na zuwa, ku bibi tafsirin Kabiru Gombe. Har a yi azumi a ƙare, Kabiru Gombe ba zai taɓa ce maka wannan aya ga hadisin da ya fassara ta, ko wannan aya ga littafin tafsiri cikin littafin tafsirin Ahlus Sunna wanda wannan fassara da nake yi take ciki ba. Kawai abin da malam ne ya faɗa, sai a ta wasa da ayoyin Qur'ani, sai a ɗauki wata kalma kamar taƙawa da malam ya buga misali da ita, sai a dubi Alƙur'ani duk inda kalmar taƙawa ta zo sai alaran mai jata, sai a karanta aya 10 ba a fasara ɗai fassara ta ilimi ba. Da haka ‘yan uwa, makasudin wannan magana shine taimakon ‘yan uwa ahlus sunna da faɗakar da su da jan kunnen su akan su jajirce akan abin da suke kai. Kada ku canza, kada ku baddala, kada ku gayyara. Kun fara, ku ɗore akan haka har mutuwa. Da wannan za a yi nasara. Amma wallahi alamar rashin gaskiya ga mai da'awar sunna, yau ya faɗi wannan, gobe ya warware, jibi haka, gata haka, mako mai zuwa haka, wata mai zuwa, shekara mai zuwa, shekaru, kaga yana tuka da warwara. Wannan babbar alama ta cewa ba gaskiya yake yi ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan sunayensa ya ebe hasada da jiyewa, ya taimake mu ya zama duk abin da za mu yi, za mu yi shi don Allah. Wallahi abin bakin ciki ne jama'a. Kamar na faɗi a raddina da ya gabata, idan aikin hajji ya samu haɗu da 'yan ɗariku, gwamnati ta biya mana kujera a matsayinmu na Ahlus sunna, ta ɗauke mu don mu je Makka mai wa'azi, ɗan ɗariƙa ma ta ɗauke shi, mun zo mun haɗu wuri ɗaya, mun yi ibada bai ɗaya. Wannan akan lalura gwamnati ta haɗa, sai mu tafi da shi akan lalura. Amma dai ba zan yi sallah bayan ɗan ɗariƙa ba. Eh, ina nan kan aƙida ta yadda gaya maku, yin sallah bayan ɗan ɗariƙa ba ta halatta. To ko a gaban Ka'aba ɗan ɗariƙa ya shiga gaba zai ba da sallah, ba zan bi shi ba. Kowa ya san gidansu, kowa ya san sana'ar shi. Amma dan mu haɗu wuri guda akan lalurar gwamnati ta haɗa, wannan kuma wani abu ne daban. Haka majalisar malamai ba mai zaman kanta ba fa, domin a Najeriya muna da majalisar malamai mai zaman kanta, ba dalilin da Ahlus sunna zai shiga cikin wannan majalisa. Amma idan gwamnati ta haɗa malamai don a yi wani abu wanda bai sa ma shari'ar musulunci ba, shi kenan sai mu haɗu mu yi akan lalura. Amma a ce daga yaban 'yan ɗariƙa wanda muke kafirtawa, muke faɗin dalilai akan kafirta su, yau mu dawo muna yaban su da ilimi da takawa da salihantaka. Abin ya wuce nan, mun dawo muna haɗuwa tare da su kamar yadda malaman Kano suke maja da 'yan ɗariƙu. Yau Izala ta dawo tana maja da 'yan ɗariƙu, har ma da Kiristoci, kamar da gaya muku. To wajibi ne 'yan uwa yin irin wannan raddi. Da matsala ce wadda ta shafi Bala Lau shi da ubangijinsa, bai tallata ba, bai faɗa ba, wajibi ne mu ruha masa asiri, mu masa nasiha a ɓoye. Da matsalar Kabiru Gombe matsala ce tsakaninsa da ubangijinsa shi kaɗai, bai tallata ta ba, da wallahi ba za mu tallata wannan ba. Ko zo mai Ghana ba wanda ya kawo ba. Mun zo Ghana ne yanzu don buɗe masallacin Juma'a a garin Kumasi. Za mu je Kumasi mu buɗe masallacin Juma'a. Amma saboda sabo da haɗuwa da ku, malam ya tsaya tare da ku a nan wajen sati ɗaya. Ba wannan ta kawo mu ba, abin da ya kama wannan ne. To amma a yau midiya ta shiga gidan kowa, wannan waya ta shiga gidan kowa. Yanzu abin nan da muke, Allah ɗaya san mutane ke kallon mu a Najeriya. Abin da aka yi a Najeriya, Allah ɗaya ya san wayanda suka gan shi a Ghana. To barna idan ta zama a fili, aka tallata ta, aka yaɗa ta, to gyaranta kuma dole ya zama a fili, a bayyane. Shi yasa wani da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsaye ya huɗu ba, sai ce man ya asihi ma, nan take manzo Allah ya gyara masa, ya ce tir da wannan mai huɗu ba ƙwarai. To kuskure in ya zama bayyane, kowa ya ji shi, in za a gyara shi kuma za a gyara shi ne a bayyane. Wallahi Allah ya sani ba mu da manufar cin mutuncin wani malami a Najeriya ko a Ghana ko a wata ƙasa. Wallahi ba mu da wannan. Mun yi karatu a wajen malamai Makka da Madina da ƙasar Sudan, sun koya mana ladabi da girmama na gaba. Wallahi ba mu da manufar cin mutuncin mutum, ba mu da wannan manufa. Aka ga wancan raji da naima Kabiru Gombe, akan ƙoƙarin ƙulla alaƙa da Kiristoci bata hana ni na ba shi dama ya zo masallaci na yi wa'azi ba. Kwarai, na yi rubutu a kansa, na rubuta littafi a kansa, na kira Balalau ya fi a ƙirga, har sai da Balalau ya fushi da ni. Ya ce ma Malam Sa'idu, ka dame ni da yawan waya. Ina da fa ayyuka sama da ayyukanka. Ayyukan da nake da su, abubuwan da suke gabana sun fi wanda suke gabanka. Na ce Allah gafarta bala, wannan gaskiya ne. A yanzu ma ka kira ni ina mitin, akan kiran kada kai mun a waya na dakatar da mitin, na fito waje, yanzu a waje nake magana da kai. To duk mun tabin su ta asiri, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Duk kurakuran da Balalau yake yi da kurakuran da Kabiru Gombe yake yi, wallahi muna kiransu. Har na kai ga ko lacca na yi sai na tura ma Balalau, in littafi na rubuta, na rubuta wata kasida sai na rubuta na tura ma Balalau. Sannan Kabiru Gombe, ga irin wannan fada da muka yi na kore manufarsa ta haɗa kan addinai, amma duk da haka ya zo garinmu, garin Gusau a jihar Zamfara, a masallaci na Ahmadu Bello Way, na ba shi dama ya lakca. Amma ƙarshe sai je Katsina ya mai mun da martani, ya ce wai na ji haushi, ya zo masallaci na ya yi wa'azi an ciga ba matsokar tsintsiya, ko ina jama'a ne. Ni ko idan ina karantarwa ba a wuce cikin masallaci ba. Abin da bai faɗa ba, ya ce ni tukari ne, ya ce za su kai ni kotu, za su yi waye, za su yi waye, za su yi waye. Tun kana ɗaukar kamar irin wannan raddin cin mutunci ne, fassara man shi kuma abin da ya yi a kaina shi kuma menene? Balantana ba cin mutunci, ba wulakantawa, ba neman tarwata jama'ar su, wallahi ba wannan manufa. Muna tare da su, muna musu da'a, muna musu biyayya, muna musu nasiha, amma da ɓannar ta zo a fili, da sai kuma gyaran shi ma dole ne ya zo a fili. Haka jama'a, ku riƙe sunna, ku tsaya akan sunna, ku yi kira zuwa ga sunna, ku roƙi Allah, Allah sa ku mutu akan sunna. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yana cewa man mata ala sunnati mata ala alkhairi kulle. Duk wanda ya mutu akan sunna, wallahi ya mutu akan alkhairi duka. Yanzu Kabiru Gombe me zai ce ma Allah yau idan mala'ika mutu ya zo karɓar shi? Balalau me zai ce ma Allah idan mutuwa ta zo karɓar shi a yau ko a gobe ko jibi ko gata? Yana shirin haɗuwa da 'yan ɗariƙu ya taro, har da faɗar cewa wai ƙur'ani ya haɗa mu. Tsakaninku da Allah, aƙidar mu mu ahlus sunna irin aƙidar 'yan ɗariƙa ce? Aƙidar mu game da Alƙur'ani mai girma ita ce aƙidar 'yan ɗariƙa? Ita ce aƙidar Tijjaniya Ƙadiriya? Ita ce aƙidar 'yan ƙalaƙato wanda yake kira 'yan gargajiya? To don me zai fito ya faɗi ƙarya ya ce wai ƙur'ani ya haɗa mu? Ta wace hanya ƙur'ani ya haɗa mu? Mu ahlus sunna mun yi imani da Alƙur'ani cewa littafin Allah ne, maganar Allah ce, minhu ba da wa ilayhi ya'ud. Su kuma su yadda ba. Su a wurin su, a aƙida su, kowa ma Allah ne. Haba, yaushe za mu dawo mu lalace irin wannan lalacewa? Allah, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.